A yanda bayani ya zo mana, wai wani ne ya aiko wani ɗan takara, ɗan takara sanata ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya. Mu a matsayin mu a yanzu a Kawaji, siyasa muke ta Kwankwasa da Abba. Ba mu da wata siyasa da ta wuce Kwankwaso, Abba. Ba za mu yarda da duk wani ɗan takara, domin muna da hujja. Lokacin da muka yi zaɓe, duk da kuma muka yi zaɓen nan, babu wani takarar sanata wanda yake a yanzu wanda ya kawo mana ₦10 domin mu je mu zaɓe shi. Duk abin da muka yi da kuɗin mu muka yi. Kuma da muka zaɓe shi, darajar Kwankwasa da Abba ya ci. Dama ba mu ce ba mu komai domin ba a ba mu ba. Idan ma an ba da wani abu domin a kawo Kawaji, to saƙon bai zo ba. Mu da kuɗin mu muka je muka ba da lokacin mu da jikin mu muka yi wannan zaɓen, har Allah ya sa ya ci nasara. Ba a zo an mana godiya ba, to kuma ba za a raba kanmu ba. Ba za ka je can kana Abuja ko kana sanata ko kana waye domin ka zo ka haɗa mana faɗa, ka turo yaro ya zo mazaɓa ya kira waɗanda muke mu'amalar su ta siyasa. To mu ba mu yarda da wannan ba. Idan ba za ka zo ka taimake mu ba, ka jira idan lokaci ya yi Kwankwaso ya baka takara, sai ka zo ka gaya mana me kai mana. Ra'ayinmu ne mu zaɓe ka, ra'ayinmu ne mu gaya al'umma su zaɓe ka. To daga yau ina kiran shugabanni, kada wanda ya ƙara mana taron siyasa, in dai ba jagororin siyasa Kawaji ba ne, ba wanda ya isa ya ƙara mana taro na siyasa a Kawaji. Wanda muka yi dasi taron siyasa a Kawaji shine Muhammad Jamu, domin shi ne jagora, ko shi ba Alhaji Kusa, domin shi ma jagora ne, ko ni kaina ko ba ko profesa, amma ba wanda ya ƙara mana taro. Sannan ina so isar da sakona ga ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha da shi sanata. Duk abin da muka yi muku, har yanzu Kawaji ba ta ga komai ba. Kuma wannan bashin yana kan ku. Idan ma kun aiko da saƙon, to ba abin da ya taɓa zuwa Kawaji. Duk abin da muke a Kawaji, mu jagororin mu muke da iya abin da Allah ya hore mana, muke iya yin mu. To amma idan ka aiko da saƙo, to saƙon bai zo ba. To in saƙon ka bai zo ba, to ba za ka zo mana da fitina ba Kawaji. Ba za ka zo mana cikin mu'amala na zumunci da mu'amala ka zo ka raba mana kanmu ba. Wannan ina faɗa, kada wani ɗan bora uba da ya ƙara koro mana mutum ya zo Kawaji. Sannan a jiya na faɗa, ya turo wani yaro ana ce masa Nufali. To idan kana ba shi saƙon ya kawo, to saƙon bai zo ba. Kuma waɗanda ya kira suka je ba 'yan shugabanni ba ne, members ne waɗanda mun san su, ya mun san suna siyasa, amma ba shugabanni ba ne. Kuma duk abin da suke ba matakin Kawaji ba ne. Kawaji magana ake Kwankwaso, Abba. Kawaji kuma ta Kwankwaso da Abba ce. Idan akwai fitina, to mu ba mu santa ba. Yadda kowa yake ganin ta a yanar gizo gizo, mu ma haka muke ganin ta. Domin duk wani ɗan takara, abin da ya daga sanata, majalisar jiha, majalisar tarayya, mu muka zaɓe shi, amma arzikin Kwankwaso. Kuma har yanzu arzikin Kwankwaso suke ci. Domin mu ban fito mun zo gidan yanar gizo gizo mun yi ƙorafi ba, mun ce ba a taimake mu ba, to abin ma inda muke. Amma idan ana so mu magana, za mu fito mu gaya al'umma cewa to wannan sanatar da muka tura ko wannan ɗan majalisar, ba abin da suka yi mana a Kawaji.
Wannan haka yake.
To abin mu a bari lokacin siyasa ta yi, a zo a zauna da mu. Idan ma za ka turo a kira wani 'yan siyasa, ai mu za a tambaya, a tambaye mu, a'a, muna tare da Kwankwaso ne ko Abba? Domin mun san da Abba da Kwankwaso, duk soyayya da Kwankwaso, baka kai Abba son Kwankwaso ba, domin tare ka gansu. Kuma duk wani ɗan siyasa a jihar Kano, babu wanda ya isa ya raba Kwankwaso da Abba, domin kowa tare gansu. To wannan saƙon, dan Allah ina so ya isa ma duk inda ya kamata ya isa. Mu a Kawaji, uwa mu ɗaya, uba mu ɗaya, kuma siyasa muke yi ta Kwankwaso da Abba. Kada wanda ya ƙara zuwa ya mana taro, ko ya turo wani yaro ya kira mana shugabanni, ko ya kira mana wasu 'yan siyasa. In ba haka ba, wallahi tallahi sai mun saka kutumar uban mutum.
Wannan haka yake.
Wannan shi ne na ɗaya kuma daga yau mun kulle. Kuma wannan saƙon ba iya nawa ba ne ni kaɗai, saƙo ne na Muhammad Jammu, saƙo ne na Alhaji Yahuza ‘Yan Kaba, saƙo ne na Profesa, da yawun kowa nake wannan maganar.
Kada wanda ya ƙara mana taro a nan Kawaji, domin uwa mu ɗaya, uwa mu ɗaya, mu kama haɗe. Kuma dukkanin wanda muke siyasa da su suna mana biyayya, muna mu'amalar su na abokai da mutunci da komai. To ba za mu yarda hawa kurin wani lokaci ya zo saboda kana son a bawa mahaifinka takara, bai taimake mu ba, ba a yi mana komai ba, a rinka turo mana yara ana kira mana shugabanni ana kai su wani waje. To wannan ya zo na ƙarshe, kuma ina faɗa shugabanni, dan Allah ku sa ido a duk inda kuka ga za a yi wannan abin, mu ku gaya mana, za mu da mataki. Assalamu alaikum. To ya kamata in dai zaɓaɓɓe ne ba sabo ba ne, to sai ya zo ya gaya mana me ya mana, sannan za mu ƙara zaɓarsa. Ba za mu ƙara yin wahalar banza, mun daina wahalar banza a siyasa. Wannan shine saƙon. To duk wani umarni ko wanda ya ƙara kiran ku taro, wanda zai kira ku wani taro na siyasa, in dai ba mu ga kira ku ba, kar ku je, ba da yawun mu ba. Sannan ku jira mu, idan saƙon ya zo mu za mu gaya muku saƙon, domin mun zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa wanda Allah bai sa ya samu nasara ba. Mun zaɓi gwamna, mun ga yanzu yana mulki, kuma mun ga irin abubuwan da yake na taimakon al'umma. Mun zaɓi sanata, yana can yana mulkin sa. Mun zaɓi ɗan majalisar tarayya, yana can yana mulkin sa. Mun zaɓi ɗan majalisar jiha, yana can yana mulkin sa. Amma duk wanda bai taimake ku ba, to wallahi ba za mu tsama wahalar da kama kansa. Wannan shine saƙon da wannan shine matakin Kawaji. Kowane ne in dai mai mulki ne bai taimake ku ba, bai kawo mana wani abu da zai taimaki mazaɓan mu ba, to ba za mu wahalar da kama kansa ba. Wannan shine mun ne matsayin mu. Kuma mu har yanzu a matakin Kawaji muna tare da jagora Rabiu Musa Kwankwaso, muna tare da Abba, shine gwamnan jihar Kano. Domin Abba ko ba komai mun ga irin abubuwan da yake wa al'umma, wanda ko ba abin bai shafe ka ba, mun yadda ana taimakon mutane, kuma mun yadda iyakaci ƙoƙarin sa yana yi. Kuma har yanzu idan an ce akwai matsala, mu har yanzu ba a gaya mana me matsala Abba ba. Kuma mu ba za a zo a ce mana kaza da kaza ba, sai an gaya mana matsalar mutum sannan za mu hau kan layi. Amma har yanzu mu muna tare da Abba 100%. Kuma muna faɗa muka ce kada wani ɗan takara ya turo mana wani ko yaransa ko ɗansa ya zo mana mazaɓa domin ya kira mana 'yan siyasa ya yi zaman siyasa da su. Mu za mu kira ku idan akwai saƙo, mu a gaya mana, mu mu zo mu faɗa. Domin har yanzu dukkaninsu babu wanda ya aiko da saƙon da ya zo kanmu. Ba abin da aka yi mana a Kawaji, ko duk abin da aka yi muku, mu da kanmu muke iyakacin ƙoƙarinmu muke yi. Muna da jagororinmu, akwai Muhammad Jamu, akwai shi Alhaji Yahuza Yan Kaba, akwai ni, akwai professor. Waɗannan su ne jagorori, su za su kira ku su ba ku umarni. Ba za mu yadda mutum yana can a ce kamar a ce kana da ɗa, a ce wai yau za ka buɗe baki ka zagi mai girma gwamna a jihar Kano, kuma ana kallo a ce wai an yi shiru, babu wanda zai iya magana. To mu ba za mu fara zagi ba, amma mu za mu zo mu faɗi gaskiya, mu gaya mutane ba abin da aka yi muku, ba za mu wahalar da kanmu ba. Wannan shine saƙon. Allah je a ci gaba da haƙuri.